Taho bauta, ka ce Allah na amsa, ka je ka biya kuɗin jirgi, ka je ka nemi biza, ka je aka ma allura, aka baka jaka, aka baka uniform, aka baka sauran takardu, aka yi maka yellow card, aka yi maka takardu, aka sama maka jirgi, aka ɗauke ka aka kai. To wannan amsawar da kai ka ce wa Allah na amsa, to da ka amsa ka zo ka yi me? Na zo in bauta maka kai kaɗai, kuma in jaddada maka cewa ni ba bawan kowa ba ne, bawanka ne kai kaɗai. In jaddada a nan cewa ba zan bauta wa kowa ba in ba kai ba. In jaddada a nan cewa ba zan karɓi umarnin bauta daga kowa ba sai kai. In jaddada maka cewa ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai kai. In jaddada maka cewa bauta gare ka kaɗai ake yi, sannan ana karɓar yadda ake yin bauta daga annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka addini la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah. Ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma za a yi bautan nan ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya koyar da ita. Haka duk abin da ake kira bauta, sallah ne, azumi ne, zakka ne, haji ne, addu'a ne, neman tsari ne, neman kariya ne, neman agaji ne, neman buƙata ne, tawakkali ne, isti'aza ne, isti'ana ne, istigasa ce, duka abin da ake wanda ake wa Allah shi kadai. To ba za ka ɗauki wannan abin ka sarrafa shi zuwa ga wani Allah ba. Saboda haka wannan shine babban manufar zuwa aikin hajji. Shi yasa ya zo a wannan ruwaya ta Muslim daga hadisin Jabir ya ce fa ahalla bit tauhidi. Kaga a nan kalmar tauhidi ta fito a cikin hadisi. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi na 1218 a cikin Sahih Muslim sai yake cewa fa ahalla bit tauhidi, hadisin Jabir. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga murya ya ɗau harama da tauhidi. To me tauhidin? Shine labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Na amsa maka Allah, na kuma amsa maka. Kun ga kalmar amsa wannan ta fito sau huɗu a cikin kalmar talbiya. Labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Kaga labbaika ta fito sau huɗu. Sannan kuma la sharika laka ta fito ita ma sau biyu. Labbaika la sharika laka labbaika, labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Saboda haka labbaika Allahumma, Allah na amsa maka amsawa. Na amsa maka ba abin bauta da gaskiya sai kai. Na amsa maka akan wannan cewa ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai, to na amsa wannan saƙon. Sannan innal hamda laka, yabo naka ne kai kaɗai baka da abokin tarayya. Wan ni'imata, ni'ima taka ce kai kaɗai baka da abokin tarayya. Wal mulk, mulki naka ne kai kaɗai baka da abokin tarayya. Haka amsa ba ta zama a cikin abubuwa guda huɗu. Na farko, ka amsa cewa Allah ba shi da abokin tarayya a cikin amsa maka addu'ar da ka zo yi. Da haka addu'a ana yin ta ne da sunan bauta ko addu'a da sunan neman buƙata. In an ce addu'a tana ɗaukar ma'ana biyu: addu'a da neman buƙata da kuma addu'a da bauta. Wanda ya sallah, ya azumi, ya zakka, ya hajji, duka ya bauta wa Allah ne da waɗannan ayyukan. Haka wanda ya ɗaga hannu ya ce Allah ina da buƙata ka biya mu, wannan ita ma sunanta addu'a. Da haka ake raba su du'a'u sana'in da kuma du'a'u talab. Du'a'u talab shine ka ce Allah ba ni kaza. Du'a'u sana ka yaba wa Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To wannan shine wato wanda ya haɗa waɗannan kalmomi na ibada. Su da haka sai ya ce alhamda, kaga alhamdu ya tabbata ga Allah shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Ni'ima duka daga Allah take, ba wani wanda ya maka wata ni'ima sai dai ya zama sababin samun ni'imar, amma ni'imar ta Allah ce. Sawa'un ni'ima ce ta kuɗi ko ta mulki ko ta muƙami ko ta kaki ko ta kujera ko ta lafiya ko ta wani ci gaba ko ta wata daraja, to sai dai Allah ya maka ta kan wani, amma dai ainihin wanda ya maka abin Allah ne subhanahu wataala. To haka nan mulki, mulki duka na Allah ne. Mulkin nan da ake na duniya duk na aro ne. Yasa zaka ga ko ka ƙare ko mulkin ya ƙare, ko ka mutu kafin mulkin ko kuma bayan mulkin ka mutu, babu dai wani abu da zai dawwama. Ga limitation na mulkin, mulkin da kake yi iya garinku ne ko iya local government ku ko jihar ku ko ƙasar ku, sannan a iya ƙasar ta kuma duk inda ka je wata ƙasa sunan ka baƙo. Kaga mulki yana da iyaka. Sannan mulkin naka dole zai fara daga lokaci kaza, zai ƙare daga lokaci kaza, ko ma sai Allah ga dama zaka kai lokacin. Allah ga dama ma sai ya kira ka lahira kafin tenuwa ka ta ƙare. Wata ran kuma kana gani tenuwa ka za ta ƙare ana mulkin babu kai. A gani kaga ana jiniya da kai ake, yanzu ana wani kana kallo. Da in ka taho kai ne ake kora mutane, yanzu kai ake korewa wani zai taho.
In ka taho da kai ake kallo, yanzu kai zaka kalli wani. Da kai kake bada umarni, yanzu baka ake. Da cewa kake a yanzu kai ake cewa kai. Da kai ne mai faɗa a ji, yanzu sai da a faɗa ma ka ji. Saboda haka haka duniya take, juyin waina ce. Haka take, kujera aski ce. Wani ya hau ya sauka ya ba wani, shi ma ya hau ya sauka. Saboda haka wannan zai tabbatar maka da cewa ashe alƙawura muke ɗauka a cikin kalmomin da muke nanatawa. Da haka ya kamata alhazai su san ma'anan wannan kalma da muke nanatawa, labbaika Allahumma labbaika. Muna faɗa ko alƙawari ne cewa fa ba mu ba shirka. Muna ɗauko alƙawari ne cewa yabo ga Allah shi kaɗai za mu yi, bauta ga Allah shi kaɗai za mu yi, ni'ima duka daga gurin Allah take zuwa mana, sannan mulki gaba ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Shine abin da muke nanatawa a wannan ɓangare na wato tauhidi da muke nanata a cikin aikin hajji. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya ɗau harama, hadisin wato Ibn Majah wanda yana na cin sahiha, ya ce Allahumma hajjatul la riya fiha wala sum'a. Allah, na ɗauko haraman hajji wanda babu riya a cikinta, sannan ko babu jiyarwa, babu riya, babu jiyarwa. Sannan kuma yana gana mana ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Allah ta'ala faɗa hadisi kudisi, ni ne mafi wadatuwar masu tarayya ga barin tarayya. Duk wanda ya aikata wani aiki komai kankantansa, sawa'un na zuci ne ko na baki ne ko na gabai, ya taranyantar da wani na a ciki, to ni na barwa wanda aka yi wa tarayya, ni bana son nawa ɓangaren. So da haka in za ka yi wa Allah ibada, ka yi masa shi kaɗai. Qul inna salati, ka ce sallata da nake yi a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba, da sallar idi, da sallar roƙon ruwa, da sallar kusufi, da sallar istikhara, da sallar jana'iza, da sallar idi, da sallar juma'a, duka sallolin nan da muke kaf da muke ruku'u mu sujada ca muke Allahu akbar, mun dago Allahu akbar, mun tafi Allahu akbar, sami Allahu liman hamidu. To haka ana yin sallah ne domin a tabbatar da tauhidi. Da haka sallar mu ga Allah muke yin ta gaba ɗaya. Ko sallah ana yana nufin addu'a wanda ya haɗa da ita. Duk addu'ar da muke yi muna roƙo da yabo da jinjinawa da kirari wanda ake da nufin ibada, to muna yi wa Allah ne shi kaɗai. Wa nusuki, nusuki yana ɗaukan yanka da mutum zai yi, sawa'un yanka ragon suna ne, ragon layya ne, ragon hadaya ne, ragon fidiya ne, kowane abu za ka yanka sai ka yanka shi da sunan Allah, ko manufar yanka shi ta zama wato don Allah ka yi, ko kuma yana nufin duka ibada gaba ɗaya. Wa mahayaya wa mamati, ci duka ma rayuwata, shige da fice na, kasuwanci na, sana'ata, siyasa ta, mulki na, neman kuɗi na, karatu na, duka lillahi rabbil alamin. Ina yin su ne lillahi. To lillahin rabbil alamin shine malicin talikai. Sai ce la sharika lahu, kuma babu, Allah bai da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, yace da wannan ne aka umarce ni in tsaya akan tauhidi. To da haka kaga ashe kenan wato manufa ta tauhidi. Na biyu shine samun tsira daga wato azabar Allah da kuma samun rabauta cikin samun yarda Allah. Wannan za mu ga daga cikin wato manufofi na aikin haji, wanda ko nawa ka kashe aikin haji ba za ka ji nauyi ba, ba za ka ji zafi ba, ba za ka ji asara ba. Don waɗanda ba mu ba gani suke a mutum zai ɗauki miliyan 9 ko ya ɗauki miliyan kai ko miliyan 100 ce, muna fatan Allah ya hore mana mu je mu. Su ba su sani ba imanin da muka yi da Allah. In ka ga muna cewa a rage kuɗi, kawai wasu ne ba su kuɗin su bai cika ba, ko muke son a sauƙaƙa musu dan aje da yawa. Amma wallahi ko haji za ta kai miliyan 100, na tabbatar maka sai wani ya ji, wani zai ɗauko miliyan 100 ya bayi ya ji. Saboda haka kawai wani ya ɗauka ko dan haji ta yi tsada ba za mu je ba, sai dai in ba mu da hali. Kuma dama su dan kuma ta yi tsadan kuma Allah bai ɗora ma ba. In ta yi tsadar da ba za ka iya zuwa ba, kuma shikenan baka da halin zuwa kenan. To amma Allah ta'ala sai ya hore wa musulmi sun je. Ba yadda za a ce saboda ko corona da ake sai da aka yi aikin haji ɗan kaɗan ɗin ne da aka samu, ba a dai rufe Ka'aba ba, an rufe ko ina a duniya amma ba a rufe Ka'aba ba, sai da aka yi ɗan dai kaɗan mutane yadda suka je suka yi aikin haji a lokacin. To da haka kaga wannan ya nuna mana wannan abin al'ummar musulmi sun ɗauke shi da mahimmanci. Kuma ga sau ɗaya aka ce ka je kai na wajibi, in ka koma nafila ne. Amma duk da haka wani sai ka ga ya shekara 20, 30, 40, akwai wanda ya ce ma ya shekara 50 a jere yana zuwa aikin hajji bai yi fashi, saboda yana da hali, yana da iko.